Mahaifinsa ya rasu, Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Muna maka ta'aziyya. Sai kuma wa? Wannan misalai, na'am, Sheikh Sani Daura shi ma ya rasu, Allah ya gafarta masa. Duk wanda ba mu kira sunansu ba, 'yan uwa da suka rasu, ko sanannu ko ɓoyayyu, duka Allah ya gafarta musu, ya ji kansu. Wanda nasa ya rasu, uwa ko uba ko ɗa ko iyali ko mai gida ko aboki ko makwabci, duka Allah ya gafarta musu. Wannan hikimar kawa shine bayyana mana ita mutuwar nan zahiri ne. To yadda muka karanta wannan ayar, gabannin kuma a kammala Ramadan akwai wanda a cikin mu za a waye gari babu shi. Shi ma duka ya shiga cikin kullu nafsin za'iqatul maut. Haka mutuwan ke zuwa one after the other. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dalilin saukan wannan aya, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa, Allah ya kara masa yadda, shine Allah ya saukar da aya a Qur'ani, sai yake cewa lalle mala'ikan mutuwa da aka ɗora gare ku zai zo shi ya ɗauki rayuwarku.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'una, cikin suratul Sajada aya ta 11. Da Allah ya saukar da wannan aya cewa lalle mala'ikan mutuwa da aka wakkala shi, aka wakiltar da shi a kanku, zai ɗauki rayuwarku, sai sahabbai suka ce wa manzon Allah, tsira da aminci sabbata gare shi, ai wannan ayar akan mu mu mutane take magana. Fa aina dhikrul maut fil jinni wat tsairi wal an'am? To ina kuma maganan mutuwa a cikin aljanu da kuma tsuntsaye da sauran dabbobi? Ai wannan da aka ce kul yatawaffakum, mutane take nufi, ba ta nufin aljanu da dabbobi da tsuntsaye. Ina kuma maganan mutuwa kansu? Sai Allah ya saukar da wannan aya ta Ali Imrana, aya ta 185, kullu nafsin dha'iqatul maut, dukkan wata rai mai ɗanɗanan mutuwa ne. Kalmar kullu min sighil umum, na daga cikin sigogi da an faɗe su yana game komai da komai. Kullu nafsin, dukkan rai. Amma duk da haka malaman ƙur'ani suka ce akwai rayukan da Allah yake karewa ba sa mutuwa, su ne kamar matasan da ke aljanna, wildanun mukhalladuna. Wannan mukhalladuna su ba sa mutuwa, amma koma bayan su sauran iya mutuwa. A ran ma akwai ayat da zai taimaka na cewa dukkan wani rai zai mutu bayan wannan?
كل نفس ذائقة الموت.
Banda ita aran ma. Banda ita, wata aya ne da ke da alaka da mutuwa a Ƙur'ani da ke nufin ko za mu kare ko an yi huri ko wani abu dai da ya dace. A ran ma ka je ka suratul Zumar.
وهو القاهر.
Banda wannan, je ka cikin su.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Jazakumullahu khaira. Wannan misali ne cikin suratul Zumar aya ta 68 da Allah ya kira wani fi khafi suri fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Sai aka ce illa man sha Allah, su ne irin waɗannan wildanun mukhalladuna din. Thumma nufikha fihi ukhra, in an yi huri a cikin wannan trumpet din, abin da da Hausa akan ce kaman a ce cikin ƙaho, shi muke fasara trumpet, sai mutane su tashi. Wannan aya ta Zumar ta 68 ke bayyana cewa dukkan halittu za su mutu, amma sai ya ce sai waɗanda Allah ya so, kamar matasan da ke aljanna wanda su suke hidima ba sa mutuwa a magana mafi inganci. Ga kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram cikin suratul Rahman aya ta 26 zuwa 27. Muhallu shahid shine dukkan rai zai mutu, da mutum da aljan da tsuntsaye da dabbobi, babu wanda zai tabbata a duniya. Don haka kullu nafsin, kalmar nafsu a ka'idar Larabci na zuwa da ma'ana biyu: ko ta zo da ma'anar rai kadai, ko ta zo da ma'anar rai da kuma gangan jiki. Ala ayi halin, anan kullu nafsin yana ɗaukar rai ne da gangan jiki, saboda ɗanɗana mutuwa gangan jiki na ɗanɗanawa, sannan kuma me rai ma yana ɗanɗanawa. Don haka nafsu a nan wurin yana ɗaukan albadan wa ruh, gangan jiki da rai dukkaninsu idan mutum ya mutu kowanne sai ya ɗanɗana. Mai imani yakan zo mar da sauƙi, mara imani kuma yakan zo da mai Da tsanani zuwa gare shi. Don haka kullu nafsin, dukkan gangan jiki da rai, za'iqatul maut, za su ɗanɗani mutuwa. Kalmar za'iqa ma'anan azzauq ne. In an ce azzauq, me ake nufi da shi? Shine abin da ake ɗanɗanawa da harshe haka, kalli sai ka taɓa kaman gishiri ko ka ɗanɗana miya, to sai aka ce zauq, za su ɗanɗana, wato ɗanɗanawan harshe. Me yasa aka kwatanta mutuwa da ɗanɗanawan harshe? Malaman Ƙur'ani suka ce hikimar shine a nuna maka mutuwa ita haƙƙul yaƙini ne, saboda yaƙini uku ne a wajen malamai kamar yadda Ƙur'ani da sunna suka karantar. Na farko akwai ilimin yaƙini, na biyu akwai ainul yaƙini, idon yaƙini, na uku akwai haƙƙul yaƙini, tabbacin yaƙini. Idan aka zo aka ajiye kwano a nan wurin, sai na ce me a ciki, sai aka ce ƙosai ne, ya zama me? Ilimin yaƙini, ya zama ilmul yaƙini. Yanzu ina da yaƙinin a kwanon da ke gabana ƙosai ne. Idan na buɗe kwanon sai na ɗauko ƙosai ƙwaya ɗaya, ya zama me? Ainul yaƙini, wato idon yaƙini, saboda ido na yanzu ya gani. So kaga ya zama yaƙinin ido. Idan kuma aka ɗauki, na ɗauki ƙosan sai na yi buɗe baki da shi, sai na ce kai, ƙosan nan ya yi daɗi, ya zama mai haƙƙul yaƙini, wato yaƙinin tabbas, yanzu na ɗanɗana shi. To ita mutuwa da aka ce za'iqatul maut shine wato ta zama haƙƙul yaƙini ne. Kamar yadda ake ɗanɗana abinci, haka za ku ɗanɗana mutuwa. Ita mutuwa ba ilmul yaƙini ba ne, ba ainul yaƙini ba ne, haƙƙul yaƙini ne, saboda babu ɗan adam da a kusa da shi ba a taɓa yin ta ba. In aka ce babanka na raye, ina kakanka? In bai, in yana nan, ina kakan babanka? Ina kakan kakanka? Gabanin dai aje 30 ai za a samu wani ya tafi. So ta zama yaƙini a cikin zuriyarku. Shi sa aka ce za'iqatul maut, don a nuna maka ita ba ilimin yaƙini ba ne, ba idon yaƙini ba ne, ɗanɗanawan yaƙini ne. Kowa sai ya koma zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. A ran ma ɗazu kana so kawo, barin da wurin ka, in akwai ka ba mu ayoyin da suka fara da kullu nafsin za'iqatul maut Qur'ani, mu ji su.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Arama ka mana kullu nafsin za'iqatul maut guda uku a Qur'ani. Na farko ga ta, ita muke tafsirin ta, Ali Imran aya ta 185. Ta biyu, kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'una. Wannan zai zama Suratul Anbiya kenan, aya ta 35. Kaga a nan ma kullu nafsin za'iqatul maut ne. Na uku, kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilaina turja'una, zai zama cikin Ankabut kenan ko, aya ta 57. So a duk waɗannan ayoyi Allah ce mana kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Kuma fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata gare shi, akan mutuwa da ya zo yana mana wa'azi sai yake ce mana akthiru dhikra hadhimil lazzat. Wannan hadisi yana cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 2083, yake cewa ku yawaita ambaton wannan mai yanke jin daɗin, wannan mai yanke jin daɗi. Iyalanka suna tare da kai, kana ta hidima babu dare babu rana, ka ɗauki nauyinsu. Ciɗab wata ran ana tafiya sai a da musu da gawarka. Kaga ai ta yanke musu jin daɗi. Duk magidanci fa faɗi tashensa ‘ya'yansa ne, ‘yan uwansa, kuɗin makaranta, kuɗin hayan gida, kuɗin magani, kuɗin ɗinki, kuɗin kaza da kaza, duk ba shi ne faɗi tashin ba. Idan kai wahala kake sha, ai su dalilin kana wanzuwa daɗi suke ji. Daga an ɗauke ka sai zama an tona asirinsu, sai wanda Allah ta'ala ya rufa wa asiri. Shine fa mai yanke jin daɗin. Kai kana wahalan, amma dalilin rayuwarka da yawa daɗi suke ji. Ranar da baka nan shikenan kuma asirinsu ya tono. Musamman a wannan society da kulawa da marayu da yin aiki don Allah ya yi karanci. Annabi ya ce ku yawaita tuna mai yanke jin daɗin nan. Alal akalli yana kuma mana nasiha da mu yawaita tuna mutuwa a sallah. Don me dalili? Wata ran fa akwai sallar da in ka yi ta ba za ka yi ta bayan ta ba.
Wani idan yi azahar ba zai la'asar ba, wani yi la'asar ba zai magriba ba, wani yi magriba ba zai isha ba, wani yayi isha ya shiga ya kwanta, gabanin asuba ga wasu za a samu. Shi yasa akwai sallar da in kai ita ce ta ƙarshe. Kuma mutuwan nan bata bar kowa ba. Allah ya ji kan ɗan Maraya Jos, ya ce ƙasa mai cinye-cinye ta cinye kaka, ta cinye iyaye, a kwan a tashi wata mu za ta cinye. Ta cinye kakanninmu, ta cinye iyayenmu. Mun tashi muna ƙanana da burbuɗin kakannu, muka zo yau babu uwa babu uba, sun koma zuwa ga Allah, Allah ya ji kansu. Kawunai aka yi ta ɗibansu, baffanu aka ɗebe su, an ɗebe kakanninka, an ɗebe iyayenka. Ai ko ba aya ba hadisi, ka san mutuwa tabbas ne, tana matsowa gare ka. According to the Population Reference Bureau, suka ce tun daga halittar duniya, bisa ga alkaluma da suka kiyasta, ba nassi ba ne, alkaluma ne da suka kiyasta, suka ce adadin jama'ar da Allah ya halitta a duniya mutum biliyan 117 ne. An kiyasta biliyan 100 da nawa? Da 17. Sai suka ce a yanzu da muke magana a duniya, by December 2025, wanda suka koma zuwa ga Allah a wannan adadin akwai biliyan 109. Biliyan 109, saura nawa? Saura biliyan 8 da ɗan kaɗan. Kana iya cewa a cikin duk mutanen da Allah ya halitta a duniya, a cikin duk 100, 94 sun rasu, ƙwaya shida suka saura a duniya. A duk jama'ar da aka halitta, 94% gone, remaining 6% only a duk duniya. World Economic Forum suka ce dukkan shekara a yanzu adadin jama'ar da ke rasuwa a duniya a kowane shekara akwai akalla mutum miliyan 56 a kowace shekara, in ba a samu babbar annoba ba. World Economic Forum da ke Davos, a wasu shekaru na yi serving a matsayin speaker nasu. Mutum miliyan 56. In ka ce miliyan 56 a ƙasashen da muke da su a duniya, ƙasa nawa ne yanzu a duniya? A United Nations akwai ƙasa 193. In kuma ka hada da member countries akwai biyu, ya zama 195. To ƙasashe 166 a duniya, population ɗinsu bai kai mutum miliyan 56 ba. Ashe jama'ar da ke mutuwa a duk shekara sun fi adadin mutanen ƙasashe ɗai-ɗai-ɗai guda 166 a cikin 193. Yanzu a Afirka, ka cire Najeriya, ka cire Ethiopia, ka zo ka cire Egypt, ka zo ka cire Sudan, ka cire Congo, ƙasashe ne suka kai mutum miliyan 56? Duk sauran ƙasashe da kake gani na North Africa da kake gani, irin su Egypt, irin su Morocco, irin su Algeria, irin su Tunisia, ba su kai haka ba. Tunisia ba su ma kai 10 million people ba. In ka tafi irin UAE, gaba ɗaya adadin su bai kai haka ba. Ƙasar da tafi kowace jama'a a Middle East, a cikin Larabawa, in ka cire Egypt din, ai Saudiya ne, duka 35 million people ne. So wannan fa miliyan 50 da ke rasuwa kowane shekara, wannan bai nuna mana cewa mutuwa wa'azi ne? Wallahi sai mu ji tsoron Allah. Rayuwar nan babu tabbas, wataran mu ne, wataran ba mu ba ne. Mun tashi ana iya gaya mana kakanka wane ya rasu, ga wannan kakarka tana raye, babu ita. Ka tashi gaban iyayenka da gatanka, ka fita ɗakin mahaifi ka shiga ɗakin mahaifiya, yau babu su. Baffanninka wane wane babu, ummominka wance wance babu, kawunanka wane wane babu, gwaggunanka wance wance babu, kuma kai sai ka ce za ka tabbata? Bare mu hada 'ya'ya ma mun binne, 'ya'yanka ma ka binne, kuma ka ce za ka tabbata? Ai ba zai a tabbata ba, jama'a. Inda ana tabbata, ai da a wanda suka rigaye mu akwai wanda ya tabbata. In tsoron Allah ne, ina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? In arziki ne, ina Karuna? In security ne, ina Fir'auna? In jarinta ne, ina irin su Khalid bin Walid? Ina su Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhum, wanda shaidan ma yana kaucewa a hanya ya gabu da su a duniya? Amma duk da ƙarfin nan da jarintar da suka nuna, sun koma zuwa ga Allah. Khalid bin Walid bai taba zama komanda a yaƙi aka yi nasara a kansa ba, Saifullahil. Amma duk da haka ya koma cikin ƙasa sama da shekara 1400 yana kwance a cikinta. Ha, ba bai ishe mu darasi ba? A ƙasar nan mun zauna, akwai da suka mulki ƙasar, suna ma gidan mulkin Allah ya ɗauki rayuwarsu. In ilimi yana sa a zauna, yanzu ina Alu Sheikh Muftil Am?
Wanda yake shine ra'isu majlisi kibarul ulama, limamin da yake limanci Arfa, ya koma zuwa ga Allah, an ba Sheikh Salih Fauzan.